Alhadisul tasi'u wa salafun, hadisi na 39. An ibn Abbas, an karbo daga dan Abbas radiyallahu anhuma, yadda Allah tabbata a gare su, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah jira mace Allah tabbata a gare shi ya ce, inna Allah tajawaza li an ummati, cewa Allah ya yi rangwame a bisa ummata alkadawa wurin laifi, wa nisyan da mantuwa, wa mastakrihu alaihi da abin da aka tilasta su akan shi. Hadisun hasan, hadisi ne mai kyau. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ne rawaito shi, wal Baihaqi da Baihaqi, wa ghairuhuma da wasunsu. Mufardatul hadis, ɗaiɗaikun kalmomin hadisin: tajawaza, tasamaha shine sauƙaƙa, alqada diddul sawab shine kishiyar lada, annisyan idamu tazakkur shine rashin tunawa, istikurhu udbiru abin da aka tilasta. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Yabda'u taklifu fil ahkami bi bulughil mar'i, mutum yana farawa ne da a cikin hukunce-hukuncen da suke isuwa zuwa gare shi, aw tamyizuhul ashiya, ko da abin da yake bambance abubuwa. Faiza sara mukallifan, idan ya kasance wanda aka ɗorawa, la yuhasabu ala af'alihi, babu hukunci akan abin da ya aikata shi, la bima nawahu, sai dai abin da ya niyyanta akan shi, ai qasdu fi'lihi, shi ai niyyar aikata shi. Faman aqada shay'an, wanda ya kuskura wani abu, wa saba gairuhu, sai ya samu waninsa, fallahu yafu anhu, Allah ya yafe masa. Zalika li'annahu lam yaqsiduhu, shi wannan ya kasance dan bai nufinsa ba ne. Misalu zalika, misalin wannan, arada rajulun, nufin wani mutum, an yasi da hayawana, dan ya kashe wata dabba, farama ramhahu, sai ya cilla abin cillawansa, wa asaba insana, sai ya samu wani mutum, zahar fujatan, sai ya bayyana yana mai gaggawa ko a ɗibauce, fara da qatilan, sai ya dawo da shi yana mace, ma'ana da ya cilla mashin ko kwari da gwafani ko me, idan ya cilla shi don harbi wata dabba, sai ya samu wani mutum, da ya je sai ya ga mutum ya sama ya mutu. Fala ya tabir islam, addinin musulunci baya lura da wannan hadal amal, wannan aiki, qatilan yuqtalu bihi, kisan da ya kisa da shi, bal alaihi diyatun qatl qad, amma dai zai biya diyar kisan. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, aidan ya kuwa anin nasi, yayi rangwame akan mai mantuwa, haisu tawaqqaftu zakiratuhu, yayin da ya tsayu akan tunawarsa, ala taklifu, babu abin da aka dora masa. Faman nasiya maslan, wanda ya mantuwa misalin annahu sa'imun, cewa shi yana azumi, fa akala aw shariba, sai ya ci abinci ko ya sha wani abu, fa huwa ala ibadatihi, shi yana kan bautarsa, sahihatun ghayra batila, ingantacciya ba ta ɓaci ba. Ma'ana mutum ne na azumi sai ya manta ya sha ruwa ko ya ci abinci, zai ci gaba da azuminsa, azuminsa bai ɓaci ba, kuma sannan azumin ta ingantacce ne. Wai za ka natil uqubatu, idan laifi ya kasance murtabidun bi taklif, mai gaziyawa ga wanda aka ɗorawa, fa taklifu aidan, wanda aka ɗorawa kuma murtabidun bil iktibar, yana mai zagaye da abin da aka zaɓa. Faman qadara iradatihi, wanda yake da iko akan nufinsa, wa ujbara bi salahi aw ghairihi, sai aka tilasta shi da kisa ko yi amfani da wannan abin hannunsa ga waninsa, ala fi'li ma'asiyatin, akan aikata sabo, fala zamba alaihi, babu laifi gare shi, wala kariha muslimin alal kufri, hakko da kin musulunci ne akan kafirci. Ma'ana sai arna suka tare ka, sai a ce kai musulmi ne, sai ka ce a kai ba musulmi ba ne, sai a baka ka wuce. Amma idan ka ce kai musulmi ne, aka ce yi kai musulmi ne, kashe ka za su. To a nan an yadda ka ce kai ba musulmi ba ne, su baka ka wuce, Ka ci gaba da rayuwa. Falahu an yaf'ala, gare shi da ya aikata, walakin bilisanihi faqat, amma ya haka ne da harshensa. Mana idan suka ce kai musulmi ne, sai ka ce a ni ba musulmi ba ne. Wannan maganar ta ni ba musulmi ba ne ta kasance akan harshe zalla, kakka ji a zuciyarka wannan kai ba musulmi ba ne shine. Amma idan ka ji kai a zuciyarka kai ba musulmi ba ne, a harshen kai ba musulmi ba ne, shi wannan an samu matsala. Faqat faqala ta'ala, sai Ubangiji yake cewa illa man kuriha, sai dai wanda ya ki, wa qalbuhu, zuciyarsa ta kasance mutma'innun bil iman, ta kasance tana nutsuwa da imani. Ma'ana harshe ne kace kai ba musulmi ba ne, amma a zuciya kai kana nufin kai musulmi ne. Yustasna min qa'idatul ikrah, yana bibiya daga ƙa'idojin abubuwan da ake ki, alqatlu, kisa, fala yubahu bihi, babu sakamako a kansa. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, karatun da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, la yuhasabu illa, babu hukunci sai dai ga wanda al-mutamadul alimi bil hikami, shine wanda ya gangantuwa kamar da gangan kuma yana sane da hukunci. Al-thani, na biyu, rufi'at taklif anil muqdi wan nasi wal mukr, an ɗauke ɗaurawa wanda aka ɗaurawa abu, an ɗauke mai game da kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta shi. As-salis, na uku, har sai yakunu al-qasdu yaqau taklif, yayin da niyya ta kasance ta afku ga wanda aka ɗorawa. Arabi, na huɗu, la yubahu al-qatlu fil ikrah, ba a yadda, babu hukunci a cikin kisa ga wanda aka tilastawa. Al-khamis, na biyu, ash-shari'atu tasiru ma ɗabi'atul bashar, shari'a tana nufantuwa ne ga ɗabi'ar mutum. On the authority of Ibn Abbas, may Allah be pleased with him, that the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, said, "Verily, Allah has pardoned or been lenient with for me, my ummah, their mistakes, their forgetfulness, and that which they had been forced to do under, which they had been forced to do under duress." A Hasan hadith related by Ibn Majah and Bayhaqi and others.